Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
Ƙarya ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha, ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan, kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Eh, Muri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira
Wa alaikum salam bayar Allah.
Malam, lafiya ka zo ƙofar gidan ka a kira ni?
Ya kamata mu gaisa ko ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba ka ci.
A na san zaki mamakin abin da ya sa na tura gida a kira ki. A ɗazu ina gona sai na ga guftawar kin wuce, to shine na tura na ce to da Allah a kira min ke saboda ina so in yaɗa manufata a kanki. Kuma ba wani abu ba ne illa ni ina son ki da aure. Allah sarki, haka ne, haka ne. To ai tunda kin ga manufa ce mai kyau ta kawo ni, ina so zan aure ki a sakamakon na daɗe ban yi aure ba, ina so mu raya sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi isa na zo gurinki.
Sallallahu alaihi wasallam. To in dai dan wannan ne kar ka damu.
To shi ke
Domin zan yi magana da iyayena, zan yi shawara da su da abin da suka faɗa min sai in faɗa maka ko. To sai dai ban san me sunan ka saboda idan nan sun tambaye in san wa zan gaya musu ko.
fada. Allah sarki, ai sunana Mati a kunkumi. Wallahi tallahi.
Gaskiya to ba matsala matun kunkumi.
Na gode.
Bari in je, na gode ko?
To shi kenan, na gode.
Sai an jima.
Allah Allah ka sa in dace. Allah.
Ai dole ka juya. Dole ka juya zuberin banza zuberin wofi. Sha sha sha.
Bukar, Bukar ka kiyaye ni. Wallahi tallahi ka kiyaye ni Bukar.
Kai baka kai ka kiyaye ni.
Wallahi kai zaka kiyaye ni.
Wallahi hawaye ne ka ta kiyaye ramata. Allah. Ni ba kan wallasa ba ne da kake gani wallahi.
Bukar, za fa mu je kasuwar ƙauye fa da kai fa. Kuma ka san irin ranar da nake maka, akwai ɗaga ma kafar da nake kai ne fa baka sani ba fa.
Aha. To kai da kai da danginka gaba ɗaya har yayan naka billahi lazi ni na ishe ku. Allah.
To wallahi tallahi ko akan wannan gonar wallahi zan ci mutuncinka.
Ni?
Wallahi sai na ci mutuncinka wallahi.
Ni? Kai, kai yaro, kai yaro buɗe idan ka.
Ina gaya ma gaskiya yawwa. Wallahi ka kiyaye ni.
Wallahi ka buɗe idan ka da kyau ka kalle ni.
To shikenan, to shikenan, shikenan.
Ehe, ka buɗe idan da kyau ka kalla.
Wannan ita ce ranar farko kuma ita ce ta ƙarshe. Duk ran da muka sake irin wannan haɗuwar da kai wallahi sai ka gane kuranka.
Ni?
Eh wallahi.
To bari in faɗa maka.
Eh.
Bari ka je ka samu yayan nan naka, shi wannan yayan nan naka mai rintume man kai. Shi kansa ka tambaye shi ka ji karan da shi.
Wallahi wallahi ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka wallahi, wallahi ya fi ƙarfinka.
Wallahi bai sha da daɗi ba bare kai yaro sha sha sha. Wa?
Wallahi yayana ya fi ƙarfinka.
To ka je ka faɗa masa.
Yawwa.
Ka ce ina jiransa, ni Bukar ina jiransa.
Dan ai ba abokin takunka ba ne. To shikenan.
Kuma in ka isa ka tsaya ka bi hanyar da zan bi. In ka isa. In an haife ka da jini.
Yo ai ba wajen ka ne ba ni dama.
Wallahi.
Akwai gurin da zan je.
To ina kai? Sha sha sha.
Yawwa, akwai gurin da zan je.
To dai ina faɗa maka.
Kuma tunda haka ne wallahi zan yi fitowa ta musamman domin ka wallahi, wallahi domin ka zan fito. Allah yawwa.
Wallahi yaro abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ni wallahi bai sai hango shi ba.
To shikenan, shikenan mun sa kafa wando ɗaya da kai.
Ni da kake gani nan. Ehe, kai bari in faɗa maka.
Wallahi kama mun kulla.
Ni fa Bukar ne, Bukar ne ni tsohon doki ban gaji da gudu ba karkara ta kare.
Rike haka, riƙe, riƙe mun kulla, riƙe mun kulla. Rike haka, riƙe.
Ka fahimta. Wannan sha'anin yara ne shiriri.
To shikenan, za mu haɗu, wallahi za mu haɗu, Allah za mu haɗu da kai.
Sha'anin yara ne wannan.
To shikenan. Shikenan. Wallahi ya na fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka wallahi.
Mun san.
Ya gida, ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Ina zama na aika a kira ki baki taho ba. Ya aka yi ne?
Wa?
Ke mana, ha?
To ba ganin na zo ban me?
Ke yadda na haɗu na diba na gani ƙasar sama. Awa. Duk karkarar nan waye bai san na ba.
Gaskiya sun san ka kuwa.
To ya gani, ya kwana biyu?
Lafiya.
To me labari?
Me kake so ka ji?
Ana kira ki ne wai don mu tauna wa mu ɗan yi wasu maganganu masu ɗan wannan. Ko bai gane ba. Ai daga inda ki san kalar ki niki dibe na ƙasar sama.
Kai dan Allah yanzu zaka fito ka fito kai maganan kai da kowa ke magana kila ma saurare ka.
To ai haka nake magana. To ya kai na zo miki da wata kalma ne.
To ina jin.
Biyu ko in ce ɗaya.
To faɗi mu ji.
Ma'ana ina son ki.
Sanwa kuma san ya rasa inda zai zo sai gona?
Wannan mu yi soyayya.
Shi san?
To ai zan iya auren ki wallahi.
Wa?
Kina ganin so daga wasa sai ya koma aure.
Dawa.
Kawai ki zan mutum kawai mu yi magana.
Oh, da ni ba mutu gunki ce a tsaye a nan ko?
Ma'ana dai yanzu abin da nake so ki gane, ni ina son ki, zan aure ki kawai. Ni shawara ki.
Wa? Wa?
Ke mana a?
Ni? Ni ba na son ka. Ni zan ci da kai. Da Allah kai haƙuri. Yauwa dama ko ina so in tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Akwai Akwai wani mutumi da ya zo nan kofin gidanmu, wai matan kunkumi.
Wa?
Matan kunkumi.
Matan kunkumi? To ai duk garin nan babu ɗan iska sama da shi.
A'a, ba wanda nake faɗa ba ne, matan kunkumi, kin ko gane shi?
To dai duk garin nan shi kaɗai ne matan kunkumi.
Dan iska kuma?
Wannan ɗan iska?
To gaskiya ko zan yi maganin shi, saboda nan kofin gidanmu ya zo, shi a tunaninsa ni ma ai iska ce irinsa.
To ai gwanda ki maganin abin ƙawata. Dan ɗan iska ne gaskiya.
Bashi, ai zai dawo. Idan ya zo kofin gidan nan sai na kwikwiya mishi rashin mutunci. Banni da shi.
Gwanda dai ki ɗau mataki.
Ina da yadda zan da shi, bari sai ya zo kofin gidan sai na kwikwiya mishi rashin mutunci.
A gwanda ki yi da gaske.
Allah ya kawo shi lafiya wallahi.
Ah!
A to kin gane ni? Ni yanzu babban abin da yake damuna ba wani abu ba ne. Abu ɗaya ne yake ɗaure min kai. Kin ga gashi muna son juna, muna son junanmu sosai ko? To amma gaban nan tsakanin mahaifinki da mahaifina abubuwan yayi yawa, na rasa ya za mu ɓullo, ya kike ga za mu yi abin nan?
Wallahi ni kaina abin nan na damuna. Ba kamar ma mahaifina yanda ya zurfafa abin. Don ko magana ka ya ji na yi wallahi tamfar ya cika mu ka kai ki.
Allah.
Wallahi.
To yanzu me abin yi?
To shine yanzu me abin ni ma kaina.
Me abin yi?
Eh?
Kofar gidan zaka bari. Shiga gida.
Ina wuni wa?
Shiga gida. Shegiya.
A ina wuni wa?
Kai, in ban da ban wani ba za ka gani?
Na ga.
Na ce da ban wani ba za ka gani?
Isuwa.
Kai, ban faɗa maka ba ne kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan?
Ba zan iya daina zuwa ba ne baba.
Ba zan fa sai da akuyata ta zo tana gogan min danga ba.
Baba ka yi haƙuri, zuciyar ce ba za ta iya haƙuri ba ne. Allah ya gani ina son ƴar wajenka ba gabanku da babana daban, ku yi haƙuri ku sasanta kanku.
To bari in faɗa maka. Kai da aure da 'yar gidana har abada, haihata haihatan tsakaninka da ita, in kuma na sake ganin ka ƙofar gidan nan, to idan kunnen ka bai jiki ba, jikinka zai gaya maka.
Ka yi haƙuri baba.
Haƙuri ko? Haƙuri ko? Zaka ga haƙuri, zaka ga haƙuri. Wallahi ba ka kiyaye ni, karɓi da ni ba. Kiyaye hawai ne ka fata kiyaye ramata. Ka ji ko?
Shikenan sai an jima.
In kai ne da jimawar, idan ni zan jima ɗin ka ɗauke ka gudu. Na ce in kai ne da jimawa kar ka bari mu jima.
A ba damuwa.
Haba, wannan wace irin masifa ce? Har ya ƙare da gidan mayu. Mutum ya je shi kenan, ya je neman hatsi a kama shi a cinye. Sai kuma bari mu shiga ni da uwar taki. Wallahi ba haka da ni. Kuma na tabbat, ai na sani, Rakiya. Wato shegantakar ta kai har ki bari yarinyar nan na faɗa miki ga abin ga matsalar mu. Na san ba yadda za a yi uba ya faɗa wa ‘yarsa magana ta kauce sai da goyon bayan uwarta. Wato Rakiya, ni ba kya jin magana ta Rakiya, sannan kina nuna wa ƴarki ita ma kar ta ji magana ta ko? To fito, fito ki faɗa min yadda aka yi wannan yaron ya zo ƙofar gidan nan yarinyar nan ta fita. Rakiya! Ba ta nan. Ina ta tafi?
Ta je gidan barka.
To, wato shi yasa kika samu dama kika zo gurin wannan ɗan iskan yaron ko? To bari in faɗa miki, ki ji da kyau. Wallahi dai ɗan da ya ƙi jin maganar iyayensa, wallahi tallahi na tare da wahala. Ina faɗa miki. Mu muke da ƴanci mu samun miki miji, ba ke ya kamata ki zaɓo wa kanki ba. Kin ji ko? Saboda a ƙarƙashin mu kike har yanzu. To in na sake ganin ki, kika sake tsayawa da yarinyar nan, da yaron nan, kika sake tsayawa da yaron nan kuna zance, to ni tunda kunnen ki ya ƙi ji, to jikin ki ne zai gaya miki. Na faɗa miki. Kuma in sake gani, bari kuma uwar taki ta zo mu sake magana da ita.
Wallahi mutum na son mutum a ce wai sai kun rabu kuna gaba ku, ni ina ruwana na gabar da kuke, gaba ku ta shafe ni.
Ah, kin san menene? Ki daina kuka, ki yi haƙuri. Eh? Menene amfanin kukan da kike yi? Ba ki san wannan kukan da kike shi zai kashe min zuciya ba? Ko kuma in ce
Amma kai baka ji abin da yake faɗa ba ne? Ya zo gida sai faɗa yake yana in dai zan aure ka sai dai bacin ya mutu. Babu irin maganganun da bai faɗa a kai ba.
ki yi haƙuri. Kin san ita soyayya ko da kike ganin ta in ba a samun irin wannan ba ta cika soyayya ba. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Yawwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki koma gida. Duk abin da zai miki ki yi haƙuri, kar ki damu. In Allah ya yarda abin da ya farko zai yi ƙarshe. Yawwa, to sai na zo ko? Yawwa.
Amma abin yayi yawa ne wallahi.
Mutuncin yayi yawa.
Ki haƙuri ko?
To magana gona ce ta magada. Kuma wannan magana gona tana nan yamma da gari. An kuma yi mata kuɗi naira 40,000, saboda haka duk mai buƙata i kawo kuɗi.
To yamma da gari nan haka?
Nan dai yamma da gari.
Saboda buƙata.
To ba mu kawo dubu arba'in.
Ranka daɗe, hanyar gona ta?
Hanyar gona ka ne, Malam Bukar.
To ni nake so.
To kawo kuɗi 40,000.
Ni ba da gona ta aka bar taka ba.
To ai sai an je tawa tukuna za a je taka.
To yanzu an gaya maka daidai yadda gonan ma take, kila ma can take gaban kusa da ta.
Aha.
Allah ko kila makoci ta.
Ni nake son gonan nan kuma ko nawa za a saya.
Dakata.
Na riga
Malam Bukar, dakata.
Ku dakata, ku dakata.
Malam Zubairu, dakata.
Dakata mana.
Allah taimaki mai gari.
Ina jin ka.
Malam Zubairu da Malam Bukar. Abin da ya kamata a yi masa akan harkar gonar nan tunda an same sama taka.
Haka.
Ban san da maganar nan ba.
Eh.
Abin da ke gani a barin maganar nan zuwa mako guda.
Haka ne?
Idan Allah kai mako guda dole ga kawo kuɗi shike da gona.
Ni zan kawo ma.
Maganar da za a kenan.
A to shikenan. Loto, a shikenan. Loto ya yanke hukunci.
To ni na dai na riga magana.
Ba damuwa.
Yawwa.
Yanzu Na'am.
Ranka daɗe. Ni tsakanina da Zubairu akwai jikakkiya. Saboda haka muddin aka ce wai Zubairu ne, wai Zubairu shi ya ba da kuɗin gona, to wallahi abin da ya faru
To ku dakata, ku Dakata, ku dakata.
Ba magana ce ta kuɗi ba. Magana ce ta
Ku tashi ku tafi nan da mako guda ku dawo. Ku tashi ku Tashi ku je, ku tashi ku je, ku tashi ku je.
Ni kwana 6 ma zan kawo.
Ka kawo yanzu in an jima.
Ku tashi Ku tashi ku tafi nace.
Ka kawo an jima. Na Ai ranka daɗe, ni da wannan in wallahi dai sai gonan nan gara akai na kabari.
Malam Bukar.
Allah taimaki mai gari.
A ce ba ni na saya ba.
Duk wanda ya tsaya zai musu kafaɗin gabje shi.
A ba duka.
Ka sa ni in gabje shi.
Ba duka.
In dai shi ya sayi gonan nan to na wallahi makabarta za mai da ita.
A ai haƙuri.
Allah sai da mai da ita.
A tashi ku je sati mai zuwa ku dawo. Sati ɗaya ku dawo.
To
Ku dawo sati.
Kwana 6, kwana 6 zan kawo.
Sa loto. To loto.
Ƙarya banza, ƙaryar wofi, me ya mallaka? Ye? Me ya mallaka? Me ya mallaka?
Ba komai.
Ye? Da zai biya kuɗi.
Malam Bakar, tashi ka tafi.
Malam Bukar.
To ni ya mun zancen banza, zancen wofi. Ni da nake da dawa buhu 20 a rumbu.
Ce bana da ta kyau.
A'a.
To Allah Bukar, zan zo gidanka mai magana da kai.
Duk da an samu fari.
Zan zo gidanka mai magana da kai.
Yawa, eh loto.
Zan zo gidanka mai magana da kai.
Ka zo.
Zan zo mai magana.
Kuma wallahi kai ma kana da kwanan dawa.
A tun da ka ce min kana da dawa a gidanka, ni ɓangaren sharar tuwo. Ni gwani ne ni.
Yawa loto.
Wannan katan cikin na nan cika shi da tuwo, me ya rage min kuma yanzu?
Salamu alaikum baba.
Yaushe kika shigo?
Na shigo he he haka kake yi.
Wato duniya ce ban san yadda za a yi. Burina ya cika.
Zai cikin Allah da baba.
Na gode miki. Allah ya yarda.
Amin ya rabbi.
Wato gona ce aka kawo sayarwa. Jaka metan ake so. To yadda za a samo jaka metan ɗin nake ta tunani, nake ta tunani. Ko gunda ko gun rumbu na zan je sayar? A'a, ai haka. Haka ma kuma ai faɗuwa ce. Shi ne nake ta tunani. To, ya za a yi?
To in ga baba, ina da a ce to ina gonar hatsin da muka noma wannan kara. Sai mu ɗauka sai a haɗa hada na wanda na je noma na yau kala na yau ai yana da yawa. Kusan buhu 3 ne ga yana a ɗakin ina.
To ai in an haɗa duka duka in an haɗa ba za su kai jaka metan ba. Amma sai ina ganin za a yi haka.
To wanda da kake bi bashi fa. Sai a je a karɓo a haɗa mu gani ko?
Bashi kuɗi ne yarinya. A wannan zamanin da ake ciki bashi kuɗi ne? Ai bashi baki ji bashi aka ce fa. Bashi da bashi da bashi menene bambancin kalma? Hmm? Wato kin san fa ita fan ɗari da saraɗin yaro ce. Eh?
Sai mu sayi kindirmo ƙwarya guda, mu sai bunsuru, mu je mu siyo dinya, mu sai zuma, mu sai alkaki.
Da a fanɗarin.
A na so keke. A fanɗare.
Kai.
Ai fanɗare, ai saratsin yaro ya ce yarinya. Saratsin yaro kenan Bilki.
Gaskiya fanɗarin. Fanɗarin nan da yawa gaskiya.
Je ki duba ki gani a yadda za a yi.
To shi girma barin je in dudduba.
Je ki duba ka gariya ƴar soko soko.
Yawwa, to kaga bai kamata a ce ɗan jarin nan da ake juyawa a ce shi za a kwasa a je a sai wata gona ba. Duk kuɗaɗen nan ka riga ka san da aka riga aka tattara sun aka kwashe su aka je aka sai wani gona, to da me za a samu sauran jarin da za a jujjuya a bi sauran abubuwa?
Gaskiya ni a gani na gwara mu sai da kayan nan mu sai gonan nan. Saboda a ce Bukar ya mallaki gonan nan, gwara a ce ni na mallaki gonan nan.
Hakan dai ina ga dai kar ka ce ko rashin kunya ko me, amma zan ce da dai mun yi haƙuri mun tsaya da Allah ya bar mu, ba ruwanmu da Bukar ya je abin da yake gabansa, kai ma kai abin da yake gaban ka yafi. Maganar gonan nan in dai har muka takura, ko da wani zai siyar mai in ya je siya rabon shi ne, mu mu tsaya iyayen da Allah ya bar mu zai fi.
To ai abin da nake so na nuna ma, ganin muna son gonar shi yasa shi ma ya ce yana so. Iyakan me yake so ya gani akan gonar? Ka gane? Yana so ya ga iyakata ne.
To shikenan.
To shine nake ganin kawai gwara mu tattara abin da muke da shi din mu, Allah ne ya ba mu zai kuma mayan mana. Saboda ita ma gona ai kadara ce.
To shikenan.
Yawwa, abin da nake ganin za a yi kenan.
Ba damuwa.
Ragowar wannan kuɗaɗen da nake bi bashi, tunda duk takardun rubutun na hannunka, ka tsaya ka duba sosai ka ga waye da waye ya kamata ake bi, ka je ka haɗo kuɗaɗen gaba ɗaya ka kawo.
To shikenan.
Yawwa, daga nan zuwa jibi.
To Allah ya kai.
Abin da za a yi kenan.
Wato ina gaya maka.
Eh yaya, ya aka yi?
Idan da rabo
Eh.
to za ka yi dariya.
Allah ko?
Allah kuwa.
Wata harka ce.
Wayo tabɗija.
Bayan kuma wannan harkar da muke ciki akwai wata ta bullo yanzu?
A a a.
A'a. Yaya? Yaya baka gane ta ba ne?
Ban gane ta wallahi.
Ai gidan Malam Bala ce fa mutumin ka.
Ita wannan?
Ta daga nan din dai.
Iye?
Ina wata yarinya an baka mance ba, wata shekara nan aka zo nan da zunduma zunduman motoci aka ɗaura aure a gidansa?
Na tana ta, na tana ta.
To ai ita ce.
Iye?
Sakin wawa ce. Wallahi daga binni aka sako ta.
Ina kake?
Ina jin ka.
Ja baki ka buki. Za mu haɗu da uban.
Allah yaya.
Allah wallahi.
Akwai magana kenan?
Kai dai ka iya bakinka.
Baduduwa. Zo nan.
Baba gani.
Barin aike ki. To. Ke dan uwa ki ke samu dare yarinya ce ke wallahi. Ai mata gaba ɗaya ni ban taɓa ganin balamar yarinya a garin nan ban mai irin ki. Ubanki kira ki amma kina tsaye ba ki ɗan rage tsawo ba balama irin ki. Haba. Ni ba na son wallahi ran tarbiya. Uwarki ba haka take ba. Uwarki yar malamai ce. Amma duk ta zo ta sangarta ki kin zama wata balama wallahi kamar ba yar Hausawa. Ye?
To ka yi haƙuri.
To, na haƙura. Uwarki dai ba haka take ba. Uwarki yar malamai ce tana tarbiya. Amma ke tarbiyar ki ƙoƙari take ta lalace. Ubanki kira ki ki tsaya tsaye kamar haka a tsaye haka. Ya dace? To shikenan na haƙura. Abin da nake so da ke. Ki je gurin Abdullahi Jeji. Ki ce waya aka yi ne mun yi wa'adi da shi jiya ya ce zai shigo da la'asar sakaliya. Har rana har almuru bai zo ba. Me ya faru?
To.
Eh.
Wannan na kaiwa masara?
Shi wanda muke harkar kasuwanci da shi.
Eh to.
Ki ce masa Lahadin makole gobe za a ci kasuwa, kamata ya kuɗi su kwana a hannu.
To.
Ko?
Zan gaya mishi.
Ki faɗa masa.
To sai na dawo.
In kuma sun yawa sun fi ƙarfin ki ne sai ki faɗa min, sai ki zo ki faɗa min zan wannan. Kin ji ko?
Shi kenan baba.
Ki hanzarta ki sauri.
Sai na dawo.
Ki sauri bari kafin ki dawo ni ma zan je rijiya.
Yawwa, kai zo, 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 zo. Yawwa. Yawwa.
Ya kake? Ya gida? Ya mamanku? Kana zuwa makaranta ko? Yawwa, ka dage na kaman za ka yi wayo, shi yasa na dubo ka. Me sunanka? Yawwa Jamilu, ka san me nake so da kai? Ka san gidan Malam Bukar ko? Yawwa, ka san wata Balkisa a cikin gidan? Ka shiga gidan da dabara, da dabara ka ce mata ko? Ana kiranta a bayan shinge na. A bayan ta baya, kana ji? Kai sauri ka dawo ko? Je ka dawo, ka dawo zan ba ku. Sauri ko? Kai sauri ka ce ana jiran ta nan baya, ta baya, ta baya ta wajen bishiya, ka ji? Yawwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ana sallama da buki. Kace ina zuwa. Kace ina zuwa. Inna. Inna, zan je in ɗebo ruwa. Aha.
Ni buri na guda ɗaya ne kawai yau a ce ga ki a ɗaki na kawai. Koya?
Wallahi ni ma dan na kosa. Ni ma na ga da bin rakuɓa rakuɓa nan. Ba mu wancan bango, ba mu wancan bango.
A to baki ga iyayen namu sun dan mun dan fara samun sa'ida, mun dan fara fitowa fili ba?
Wallahi. Mun daina rayuwar lungu. Kuma ga gurin ma iska wallahi.
Wallahi. Kai. Yanzu ya labari to.
Wallahi lafiya lau, kuma ka manta ko mangwaro baka zo min da shi ba.
Wallahi kaman kin san yanzu na gama sha. Ko kin gaji da gani na ne?
Da na isa. Ni na gajiya da ganin ka, ba na gajiya da ganin ka.
Allah. Yau za ki je dandali ne ko ba za ki je?
Zuwa kai zan je ana yin sallah.
Allah.
Kai fa.
A za mu haɗu, za mu taho da abokanai na mu zo dandali.
To ni ma zan je dandali.
Allah. Daidai kenan.
Ina ganin ma zan riga ka don ko jiya ma ka san na riga ka zuwa.
Yaran nan
Wa nake gani haka?
Eh?
Kai, watan wata mamala fa kuka samu nan kuke rakuɓewa ko?
A ba mu wala ba.
In aka neme ka aka rasa ka tuwo nan ko? Yanzu nan duk abin da ake gaya maka akan yarinyar nan ko, ba za ka rabu da yarinyar nan ba ko? Saboda sanadiyar yanzu wannan yarinyar sai a biyo ta wannan ɓangaren zuwa da kake gurin ta an samu hanyar da za a riƙa ci min mutunci.
A'a baba, wallahi ba za a ci maka ba, ka yi haƙuri don Allah.
Haka ne mana. Ke kin san abin da ke faruwa ne?
Kin san me nake so da A
Babanta bai da mutunci wallahi. Haji ka za ka hana ni da shi muke haɗuwa muke na san halinsa.
ki haƙuri, ki haƙuri kwance.
Wallahi ba.
Ka san abin da nake so da kai?
Eh.
Daga yau kada in sake ganin ka zo wajen wannan yarinya.
Tashi ki tafi sai
Ka gane? Kada in ƙara gani. Mu je gida.
ki haƙuri ko?
Me kuma kike wani kallon sa? Ke kuma in gaya miki gaskiya ko ai ba a dandali ba ko akan hanya kuka sake haɗuwa kika yi masa ma magana ko wallahi tallahi tsakanina ne da mahaifinki. Tunda aiki kike jawo shi faɗan da nake masa inda a ce banda kina jawo shi da yanzu ya daina kula ki.
Don Allah ka yi haƙuri.
Amma mahaifin naki ma wallahi ƙarasa zan yi.
Ka yi haƙuri don Allah ka bar mu, wallahi ina son shi.
Ku je ki bani waje wani kai haƙuri gaji wani kai haƙuri.
Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shi ne Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa za ka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta Biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta Biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai, ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta Biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.